suna fama da rauni na mazakuta, suna fama da rauni wajen biyan buƙata da iyali. Suka ce yanzu kuma mafi yawan da suke zuwa wallahi matasa ne. Suka ce da can kaso 99% na masu zuwa wajen likita neman maganin ƙarfin maza, suka ce a dacen 99% duk dattabai ne wanda daga 40 zuwa sama, amma yanzu kuma daga 40 zuwa ƙasa zuwa har 18, suka ce sai ga yana fama da rauni na mazakuta. Sai likitoci suka fara bincike, to me sababi, me jawo haka? Sai suka gano cewa kallon fina-finan batsa shine ya gadarwa matasa rauni na mazakuta. Kallon fina-finai na batsa shi ya gadarwa matasa da wannan illa ɗin, rauni na mazakuta. Don haka duk wanda yake kallon wannan fina-finai na batsa, to ya sani cewa illar da yake wa kansa shine zai samu rauni na mazakuta. Shi sa za ga yanzu gabaki ɗaya kaga abin mamaki, matashi fa, ɗan shekara 30, ɗan shekara 25, ɗan shekara 37, ɗan shekara 20, abin mamaki suka ce har ɗan shekara 18 wai yana fama da cuta ko da illa na rauni na mazakuta, rauni na maza. Suka ce to na daga cikin abin da ya gadarwa matasa wannan kallon fina-finan batsa. Likitoci ne suka faɗi wannan bayan sun yi dogon bincike. Da can tsofaffi ne suke fama da wannan matsala, amma yanzu har da matasa. Sannan wanda yake kallon waɗannan fina-finai na batsa, duk wanda yake kallon wannan fina-finai na batsa da ake yi, wallahi ya sani cewa yana illata ƙwaƙwalwarsa, yana illata ƙwaƙwalwarsa. Likitoci suka ce akwai hormonatu sa'ada, hormonatu sa'ada, ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, hormonatu sa'ada. Lokacin da mutum yake kallon fina-finai na batsa, suka ce to akwai wani hormonatu sa'ada, wato hormonat na jin daɗi, to yakan yawanta a jikinsa, yakan wuce kimar da ake so yayin da mutum yake kallon fina-finai na batsa. Hormonatu sa'ada a jikinsa yakan yi yawa, tu'alli fi dimagihi, yakan yawa a kwakwalwarsa, yakan ji wani daɗi sama da kimar da ake buƙata yayin da yake kallon fina-finai na batsa. To suka ce yawarsa kuma a ƙwaƙwalwa, to yakan samar masa da illa fi zakira, a kwakwalwar nasa, sai ya zama in da yana da kaifin ƙwaƙwalwa, to wallahi sai ya zama kuma mai raunin ƙwaƙwalwa, ya zama dolo-dolo. In da yana da ƙarfin hadda, to sai ya zama kuma mai raunin hadda. In da yana iya haddace misali shafi guda na littafi, to zai dawo kalma ɗaya ma wana masa wahalan hadda. Wato suka ce mai kallon fina-finai na batsa, to hormonatu sa'ada yakan yawa a ƙwaƙwalwarsa ta yadda zai je ya kashe ƙwaƙwalwar, ya gadar masa da rauni wajen fahimta, da rauni wajen hadda, da kuma yawan mantuwa. Zai gadar masa da yawan mantuwa. Kai han takaita maka ɗan uwa, suka ce mai kallon fina-finai na batsa, wanda yake ba da himma yake shagala da kallon fina-finai na batsa, na daga cikin illan da yake wa kansa tun nan duniya shine ba zai taɓa jin daɗin zaman aure ba shi da iyalinsa. Mai kallon fina-finai na batsa ya sani cewa yana haramta wa kansa abin da fi komai daɗi, shine alaƙa tsakaninsa da iyali. Yana haramta wa kansa jin daɗi alaƙa da iyalinsa, yana haramta wa kansa wannan. Suka ce su likitoci kenan suna buga misali, suka ce yanzu da za ka ɗauki sukari, da za ka ɗauki suga ka zuba a bakinka, kana ta mummukan suga, ka ta cin suga a bakinka, ka ta cin suga a bakinka. Bayan ka ta cin suga, suka ce to sai kuma ka ɗauko banana ka ci, to za ka ji banana bai da wani zaƙi a bakinka, saboda mai ka ta cin suga, ka ta cin suga. Tunda ka ɗauko banana kuma za ka ji banana bai da wani zaƙi a bakinka.
To haka ne shi ma mai kallon fina-finai na batsa. Suka ce lokacin da mai kallon fina-finai na batsa yake kallo, to akwai wani hormonatu sa'ada da yake shiga kwakwalwarsa, wani jin daɗi ne yakan yi tu'alli, yakan yi yawa a kwakwalwarsa, yakan ji wani nishaɗi da daɗi wanda yakan yawa a kwakwalwarsa sama da yadda ake buƙata. Wannan ne ma yake gadar da mai raunin ƙwaƙwalwa ga mai kallon fina-finai na batsa, saboda daɗin ya wuce yadda ake buƙata, kwakwalwarsa ya ɗauki zafi sama da yadda ake buƙata. To wannan ne ma yake kawo wa ƙwaƙwalwa matsala yayin da yake kallon fina-finai na batsa. To amma yayin da yake alaka da iyalinsa kuma, yayin da ya zo alaka da iyalinsa, wannan kuma Allah ya sanya wannan jin daɗin tsaka-tsakiya ta yadda ba zai mai cutar da kwakwalwarsa ba. Wannan jin daɗin tsaka-tsakiya ne wanda ba zai gadar masa da mai ba da matsala a kwakwalwarsa ba. To kaga daɗi da yake ji a wajen kallon fina-finai na batsa, suka ce yayi yawa ƙwarai da gaske, amma na mai na kawo masa matsala a ƙwaƙwalwa. Amma yayin da yake biyar bukatansa da iyalinsa, daɗin bai kai haka ban da zai ji a kwakwalwarsa, saboda tsaka-tsakiya ne Allah ya sanya don kada mai ya gadar masa da matsala a ƙwaƙwalwa, sai aka sanya daɗin tsaka-tsakiya. To wanda yake kallon fina-finai batsa, inda ya saba wa kansa da kallon fina-finan batsa, to wannan hormonat na jin daɗin na yawa a kwakwalwarsa, ya saba da wannan. To ko da ya zo biyan buƙata da iyalinsa, zai ga daɗin bai kai na kallon fina-finan batsa ba. To sai ka ga ya nisanci iyalinsa, ya fi ba da himma wajen kallon fina-finai na batsa ɗin, ba ruwansa da iyalinsa. Wallahi wata baiwar Allah, mijinta baya biyan buƙata tare da ita ba, ma'ana baya ba ta haƙƙinta na zaman aure, baya ba ta haƙƙinta na zaman aure kwata-kwata. Kullum ta kusance sa a gado sai kawo uzuri, a shi kansa na ciwo, a baya jin daɗi, baya biya wa iyalinsa buƙata kwata-kwata. Kawai me zai faru? Ta haƙura, ta ɗauka mijinta bai da lafiya ne. To amma ɗakin su daban-daban, yana da ɗakin da shi kuma yake kwana, ma'ana ɗakin da yake kwana daban, nata daban. Ashe mijin nan nata ya saba da kallon fina-finai ne na batsa. To idan yana buƙata, yana biyan buƙatar da iyalinsa, yana alaka da iyalinsa, ba ya jin daɗi. Shi ya fi jin daɗi ne idan yana kallon fina-finai na batsa ɗin nan. Kawai malam sai ya nisanci iyalinsa, kullum uzurin ƙarya. Ashe yana shiga ɗakinsa kawai yana kallon fina-finan batsan nan, shi ya fi masa daɗi sama da mai biyar buƙata da iyalinsa da Allah ya halatta masa. Kawai wata rana ne ya kalli fina-finan batsan, ya gani ya gani, kawai malam ya kwanta ya bacci. Ita kuma kawai ta shiga ɗakin, ya bar ƙofa buɗe, ta shiga ɗakin, kawai sai ta kalli wayansa a gefe, tana ɗaga wayansa sai ta kalli gashi fina-finan batsa yake kallo. Gashi ashe abin da yake yi kenan, ya kasa biyan buƙata da iyalinsa, saboda ya saba shi wannan ya fi masa biyan buƙata tare da iyalinsa. To haka na daga cikin illar da kallon fina-finan batsa yake gadarwa, ya hana ka jin daɗin alaƙa tare da iyalinka. Kai ya zama wato kai fina-finan batsin kafi jin daɗi, kafi sakewa da jin nishaɗi sama da biyan buƙata tare da iyali. Ke sa wasu ma cikin ma'aurata wallahi ba su iya biyar buƙata da iyalinsu sai sun kalli fina-finan batsan. Da yawa cikin ma'aurata wallahi zaka samu fina-finan batsa na cike a wayoyinsu. Saboda me? Saboda yawan kallon fina-finan batsan ya yi masa tasiri ta yadda ba zai iya biyan buƙata da iyalinsa ba. In ma yana so ya biya buƙata da iyalinsa, sai ya kalli fina-finan batsan tukuna zai iya motsa masa sha'awa tukun ya kusanci iyalinsa. Tuna daga cikin illolin kallon fina-finan batsa, kai aure ga ni'ima kana gani, wallahi matanka ta zama kamar gunki, ba ka jin daɗin biyan buƙata tare da ita, kai ka fi son ka ta kallon fina-finai na batsa. A daga cikin illansa.